بالله السميع العليم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون، وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم، إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء، إنه خبير بما تفعلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara mana haɗuwa a wannan sahiya ta ranar Litinin. A yau muna 22 ga wata na Ramadan, shekara ta 1445, wanda hakan ya dace wa ɗayan watan huɗu miladiya ta 2024. Insha Allah ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya cikin karatu Wa ta'ala yayi da jan hankali da kashedi da hannu mai sanda da cewa ɗan adam kar ya saki ya fasa ya bar duniya nan ba tare da ya ɗauki wani guzuri ba, wanda wannan guzurin zai zama maka abin samun tsira a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da aka baka ci duniya, aka kare, aka kammala, aka karkare komai da komai, aka fasa, aka je zuwa ga Allah babu ayyukan alheri, to ba abin da zai biyo baya ba nadama ba da walakantuwa da kaskantuwa, sannan kuma azaba mai raɗaɗi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tanadin ta ga iya fantararru. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiqi wajen aikata ayyuka managarta. Allah ba mu ikon ruwa da lokutan da ya rubuta mana rayuwa a cikin su. Yau za mu tashi farkon suratul Qalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan sura, suratul Qalam, sura ce wadda take da ayoyi 68, sannan kuma sura ce wadda take Makkiya. Da aka ce sura Makkiya, ana nufin sura ta sauka kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hijira. Sawa'un ya zama ko a Makka ne ko ba Makka ba ne, almuhim duk abin da ya sauka kafin hijira sai ya kira shi da suna Makki, wanda kuma ya sauka bayan hijira sai ya kira shi da suna Madani. Wannan sura, sura ce take Makkiya, sannan kuma tana da 52 aya, tana da ayoyi guda 52. Ubangiji subhanahu wata'ala, wannan sura sunanta suratul Qalam, sura wanda za ta yi magana akan abin da ya shafi alƙalami wanda ake rubutu da shurar makamancin wannan. Allah ya buɗe wannan sura bayan Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ce nun. Wannan lafazi ne ko kuma harafi ne wanda yake harfin nun, amma a lokacin da ka zo karanta shi zaka ja shi har ya kai kusan harafi guda uku: nun, nun, wawu, kuma nun. Alhali abin da yake rubuce nun ce ɗaya, wanda wannan iya ɗaya daga cikin abubuwan da suke bayyana wa ɗan adam cewa Ƙur'ani ana koyon shi ne an ɗariƙin talaqqi. Duk wanda ka ya koyi Ƙur'ani, to ya zama to wani ne ya koya maka, ba kawai kai ne ba za ka ce ka iya karanta larabci, bari ka buɗe ka karanta. To idan ka ce za ka buɗe ka karanta nan, ɓannanka zai yi daidai ka yawa, saboda Ƙur'ani ana karanta shi ne an ɗariƙin talaqqi. Yanzu idan akwai halkoki na Ƙur'ani, la siyama a irin misali irin harami na Makka ko na Madina, inda mutum zai iya zuwa ya zauna ya yi karatun Ƙur'ani a bashi ijaza. Wannan ijaza da za a baka za ta ɗauki sanadi da dangane tiryan tiryan tun daga nan wanda ya karantar da kai Ƙur'ani har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi malamin da ya karantar da kai zai ce na karantar da wani, ni kuma wani karantar da ni, ni kuma wani karantar da ni, shi kuma wani karantar da shi, shi kuma wani karantar da shi. Haka za a je har sai an je kan sahabbai, har kuma a tike kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da aka ba wa Qur'ani hawan kawara kamar da ake faɗi a Hausa, ka ɗauko ka ce kawai karantawa za ka yi. Kaga idan ka ce karanta kawai za ka kana ɗaukar wannan harafin ka karanta shi da suna nun ko na makamancin wannan, alhali kuskure ne. Kenan ga yadda ake karanta shi nun, a rubuce harafi guda ne, a karanta wa harafi kusan guda uku ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi wannan harafi na harfin nun. Abinda ake nihi da wannan harafi na nun, suka ce hutun azim. Wasu malaman tafsiri suka ce ana nihin kihi mai girma. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nihi da wannan lafazin na nun, lauhun min nurin, Allah yana magana ne game da wani allo na haske. Wasu suka ce a'a, abin da ake nihi da nun ɗin nan shi ne abin da ya shafi tawada na rubutu. To alhali kowa me za a fasarta shi da shi, za ka ji fassara mabambanta juna. Ƙarshen magana waɗanda malamai suke ambatawa a kan irin waɗannan lafuzza da makamantan shi, irin su nun, irin su yasin, irin su hamim, irin Su ayin sin qaf, irin su alif lam mim sad da sauran makamantansu, sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san me yake nufi da waɗannan lafuzza da waɗannan harufa. Wasu ka ce a abin da ake nufi da alif lam mim sad da irin su ha mim, irin su nun, irin su sad, irin su qaf, Qur'ani da kuke gani Qur'ani ne wanda daga waɗannan harufan ne aka yi shi, harufan da kuka sani na larabci. To amma ku zo da irin shi kun isa, sai ga da duniya. Sai Allah ya cewa wal qalam, Allah yana rantsuwa da alqalam, Allah yana rantsuwa da alqalami, wa ma yasturuna, da abin da alqalamin yake rubutawa. Kaga a can jiya mun karanta Ubangiji subhanahu wataala ya yi rantsuwa da abubuwa daban-daban, sannan kuma an Allah ya rantsi da wannan alƙalamin kusa da ka'ida ta cewa Allah yana rantsuwa da abin da ya dama. Amma da ni da kai babu da iko mu rantsi da kowa sai da Allah. Wa kana halifan falyahlif billahi aw yasmut. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantsi da Allah ko kuma ya ja bakin shi ya shiru. Idan ka rantsi da wani Allah to hakika ka wa musuluncin ya samu tasgaro. Allah ce wal qalam wa ma yasturun, Allah yana rantsuwa da alƙalami da abin da kuma alƙalamin yake rubutawa. Abdullah ibn Abbas, Allah ya ƙara da gare shi ke cewa ya'ani wa ma yaktubun, da alƙalamin da ma abin da alƙalamin yake rubutawa. Qala Abu Duha, wanda da cikin magabata yake cewa ma yasturun, abin da ake nufi da shi ai wa ma ya'malun, Allah yana rantsuwa da alƙalami da abin da mutane suke kuma aikatawa. Al-Imam Suddi yake cewa ma yasturun yani al-mala'ikatu wa ma taktubu min a'mal al-ibad. Yace Allah yana rantsuwa da alƙalami kuma Allah yana rantsuwa da mala'iku da abin da suke rubutawa na ayyukan bayi. Wasu malamai suke cewa wannan wa ma yasturuna abin da ake nufi da shi al-muradu ha huna bil qalami alladhi ajrahu bil qalam, wanda wannan kuma shi ne kusa abin da malamai suke tsaya a kai. Allah yana rantsuwa da alƙalami na kudura. Wani alƙalami na kudura shine alƙalamin da aka yi rubutun kadara da shi, aka rubuta komai da komai. Hina kataba maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ardina bi 50,000 am. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci wannan alƙalamin akan ya rubuta kadarar halittu gabaki ɗaya kaf ɗinsu kafin Allah ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. A Ibn Abi Hatim ya yi riwaya daga Al-Walid ibn Ubada ibn Samit yake cewa da ali abi hina hadarahu al-maut. Shi Abu Ubada yake cewa mahaifina ya kira ni lokacin da mutuwa ta zo mishi. Fa qala, sai yake cewa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce ka sani dana, na ji annabin Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama, farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami. Fa qala, sai Allah ya ce mishi uktub, rubuta. Qala, sai wani alƙalami yake cewa ya rabbi wa ma aktubu, ya Ubangiji na, me zan rubuta? Qala, Allah ya ce mishi uktub al-qadara, ka rubuta kaddara komi. Aka mishi imla'i, komi ya rubuta. Wa ma huwa ka'in ila al-abad, sannan abin da zai faru tun daga yanzu har zuwa har abada, Allah zai rubuta komi da komi a rubuce yake. Magana ta farko a cikin wannan hadisi cewa inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami. Wanda wannan magana ita ce magana ta gaskiya, magana ta daidai. Akwai hadisai wanda suke rubutu wanda suke masu rauni ƙwarai da gaske, sun kai makura, wanda suke bayyana cewa farkon abin da Allah ya halitta hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisai da suke masu rauni. Abin da yake tabbas, hadisi wanda yake ingantacce shine wannan hadisi: farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami, sai Allah ya umarce shi ya rubuta abin da za a yi tun daga nan har zuwa tashin kiyama. Da haka duk wani abu da zai zo ya faru yana cikin wannan rubutun da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan alƙalamin ne. Da haka za a zo a zauna rana kaza, a waje kaza, a cikin masallaci kaza, wani ɓangare kaza, wacce a ɓangare kaza, wani ɓangare kaza, wani da kaya kala kaza, wani ya kishin gidi, wani ya zauna, wani ya yi kaza, komi a rubuce ki, kulli tafasiri duka a rubuce yake a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya rubuta waɗannan abubuwa har zuwa abin da zai kai zuwa tashin kiyama. Da Haka babu la takhfa alayhi khafiya, babu wani abun koyuwa da yake koyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Abbas yake cewa annahu kana yuhaddithu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Abdullah ibn Abbas yake cewa ya kasance yana ba da labari cewa annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa inna awwala shay'in khalaqahu Allah al-qalam. Farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami. Fa amarahu, sai Allah ya umarci wannan alƙalamin, fa kataba kulla shay'in, ya rubuta dukkan komai. Shi Allah ya rantse da wannan alƙalamin da kuma abin da ya rubuta. Wal qalam ya'ni alladhi kutiba bihi al-dhikru wa ila dhalika. Abin da aka rubuta al-dhikr al-qur'ani ne, a wani rubutu da aka rubuta a kadara ce a karan kanta, shi ne wannan rubutu. A Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya rantse da alƙalami da kuma rubutun da alƙalamin yake yi. A nan za ka huɗu fa'ida da mahimmanci na abin da ya shafi ilimi, na abin da ya shafi rubutu. Saboda haka kaga Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya rantse da alƙalami kuma ya rantse da abin da alƙalami yake rubutawa. Wal qalam, allati na rantse da alƙalami, wa ma yasturuna, da abin da alƙalamin yake rubutawa. Wannan rantsuwar da Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayan waɗannan bayanai ga baki ɗaya, sai Allah ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ma anta, baka kasantu ba kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi ni'mati rabbika, game da ni'imar da Allah ya maka ta annabta, bi majnun, ba mu wasu ba ne. Saboda suna cewa mahaukaci. Allah ce a'a, ko kusa ko alama bayyana alaka da abin da ya shafi hauka. Kun san shi, kun san wane ne da irin cikar hankali, bal hasali kun san a garin Makka kam ba a yi wani mutum mai hankali irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Da haka wannan abin da ya karanta muku ba magana hauka bace ba. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, ay lasta wallahi walillahi alhamd bi majnun. Lalle baka kasantu ba cewa kai mahaukaci ne. Kama ya qulu al jahalatu min qawmika, kamar da jahilai suke ambatawa a cikin al'ummar wancan lokaci, al-mukaththibuna, wanda suke karyatawa, bima ji'tahum bihi min al-huda, game da abin da ka zo musu da shi na shiriya, haisu nasabuka ila al-junun, da suka jingina ka zuwa ga hauka. Allah ce ko ɗaya wallahi baka kasance ba game da ni'imar da Allah maka cewa a cikin mahaukaci. A magana ce ta a cikin masu hankali masu da Allah ya tace ƙarshe ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zabe ne da Ubangiji mai girma da buwaya, wanda kuma babu wanda ya kai Ubangiji subhanahu wataala sanin cewa ina ya kamata a ajiye annabta. Haka Allah ya zaɓe ka, ya baka wannan daraja, ya baka wannan kima, ya baka wannan falala, kasancewar ka jagora ne ba ma na al'umma ka kaɗai ba, na al'ummar duniya gabaki ɗaya. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyid walad adam, ni ne jagora na iyan Annabi Adam kakan su, wala fakhara, ba alfahari nake ba. Allah ya bashi wannan daraja da wannan kima. Da haka babu maganar hauka, ni'ima ce Allah ya gare ka, Allah ya zaba ya baka annabtan nan. Sai Allah ce wa inna laka, kuma lalle kana da la'ajran, kana da lada ghayra mamnun, wanda baya yankewa. Ghayra mamnun ai wanda baya yankewa. Yanzu wannan karatu da ake da abin da ake karantawa na Qur'ani da hadisai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da kamashin na kasancewar shi ne wanda ya kura al'umma san wannan hanya. Duk wanda zai karanta Qur'ani a bashi lada 10 da harafi guda, to wannan karanta wanda zaka yi magana kuma iya da kamashin a kanka, ashe ladan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya yankewa. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun, lada ne wanda baya yankewa. Ai bal inna laka al-ajra al-azima والثواب الجزيل الذي لا ينقطع ولا يبيد. Kana da lada sakamako wanda yake gwaggwaba, wanda baya yankewa kuma baya bacewa kuma baya lalacewa. Ala iblagika risalata rabbika ila al-khalq, kasancewar saƙon Ubangijinka da ka isar zuwa ga bayan Allah, wa sabrika ala azabu, da haƙurin da kai akan cutarwar da suka maka, suka ce maka mahaukaci, suka ce kaza, suka ce kaza, wannan haƙurin da kai da isar da saƙon da kai, to kana da ladan da baya tsinkewa. Manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa man dalla ala khairin ka fa'ili wa man dalla ala sharrin ka fa'ili. Duk mutum wanda ya dora hannun wani kan aikin alheri, to kamar ka aikata ne. Ka karanta wa mutum wani hadisi ko wata aya, ko ka karantar da shi Qur'ani, ko karantar da shi hadisi, ko kai wani bayani ya fahimci kaza, duk ran da ya aikata wannan aikin na alheri, to kai kuma kana da kamashin Ballighu anni walau aya, isar da sakona. Wannan isar da saƙon nan babu wani abin da yake kamantacce ne shi. Mazala yake cewa khairun nasi, mafi alherin mutane, sai ce anfa'uhum lin nas, wanda ya amfana jama'a ta ɓangaren ya karantar da su ne, a ya amfana da su da wani abu ne. Haka kuma mazala yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, fiyayye a cikin ku ba wanda ya kuɗi ba, ba wanda ya yi talauci ba ko wanda ya yi mulki, ba wanda ya yi haske ba ko wanda ya yi duhu, ba wanda ya yi kaza ba dangantaka ko wane ne. Mazala yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana, wanda ya koyi qur'ani shi mafi alheri a cikin mutane. Mutumin da ya iya qur'ani wanda shi mafi alheri a cikin mutane. Sannan yake cewa kuma kai ka koya ka karantar da shi. Wannan ita ce tijaratan lan tabur, tijarar da ba ta samun tsaiko, ba ta samun lalacewa. Tijara ita ce kasuwanci wanda yake kash, za ka yi shi kuma za ka samu riba ka a hannu. Da haka mutum ya ƙoƙari ya zama iya ɗaya daga cikin waɗanda suke jan hankalin mutane. Ba dole sai ka zama malamin da za a nuna ka ba. Abinda Allah ya sa ka sani, abokinka ne a kusan ka, wani a kusan ka ya yi ta abin da ba daidai ko kama hannun shi kura shi kan daidai, yi mushi bayani gwargwadon yadda ka fahimta. Sai ga Allah in ya sanya wa abin albarka da alheri, sai ga a dalilin wannan ya mutum ya bari wani aikin banza ne yake ya bari, wani aikin alheri ne ka dora shi a kai, sai ga duk ran da zai aikata wannan aikin, to kai kuma kana da kamasho na kasancewar kai ne ka nuna mashi wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Ali ibn Abi Talib, wallahi la an yahdi Allah bika rajulan wahidan khayrun laka min humrin na'am. Lalle ka sani cewa ina rantsuwa da Ubangiji, manzo Allah yake cewa Allah ya shiryar da mutum guda ɗaya tallin tal a dalilin a sababinka ya iya maka alheri akan a tara maka garke garke na jajayen raƙuma. Ashe duk wani abu da mutum zai samu na kuɗi ko matsayi ko wane ne bai kai ba zuwa ga kira zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce wal ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Wai waye kai kyawun magana sama da mutumin da zai kira zuwa ga Allah? Wasifatul anbiya, aikin annabawa, a ce mutum yana sama shi, wani ba karamar daraja ba ce. To amma wani yana gaba karanta Qur'ani ma duk gaba ɗaya kan wani bata lokaci, yana ga idan ya karanta ya ana zuwa makaranta, ana zuwa ana zuwa, in ya ƙare zuwa makarantar nan wani zai zama ko kuma me zai mutu, wani irin matsayi zai samu, wace irin daraja zai samu, me zai tsururta a duniya, kawai ya tunanin shi kenan, shi miskini. Alhali Qur'ani idan ka karance shi da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan ita ce makura a cikin rayuwa. Babu wani abu da zaka koya na koya wanda ya kai wannan daraja, babu shi a duniya ala wajhi itlaq. Da haka mutum ne ƙoƙari ya zama mai amfani, mai amfanarwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya amfanu, ya amfanar. Da haka Allah ya mishi taken wa inna laka la ajran ghayra mamnun, lalle kana da lada wanda yake wanda baya yankewa, ghayra maqtu'in ay ata'an ghayra majzuzin, lada ne wanda baya yankewa. Falahu ajrun ghayra mamnun, Allah ce irin waɗannan bayi suna da lada wanda yake baya, wanda baya yankewa. Al-Imam Mujahid yake cewa ghayra mahsub, Allah kawai cika maka zai, kawai baka zai, ba tare da wani rasu wani abu wani lissafi, kawai zuwa maka za a yi a dalilin wannan aikin na alheri. To kamar yadda aikin alheri in ka nuna wa mutane kake da kamasho a kai, haka aikin banna. A ce ga wata bid'a nan kai ka yanke ta a waje kaza, ka shiga. Duk ran da aka aikata wannan bid'a, to kai kuma sai an baka kamasho na zunubin wannan bid'a da aka aikata. Wani aikin sako ne a waje kaza, mutane suna zaune lafiya lau, saboda fitina da jaraba ka zo ka kawo musu wani aikin sako kaza, ko kika kawo musu aikin sako kaza, to wannan aikin saƙon duk ran da aka aiki da shi, to kai kuma sai an baka kamasho amma na zunubi. Idan suka samu zunubi dubu dubu, kai ma dubu za a baka cikakke. Da aka mutum ya tausaya wa kanshi. Shi da Allah ya ce wa ina manzon sallallahu alaihi yana da lada wanda yake ghaira mamnun, sai ce wa inna laka la ajra wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka, kuma lalle kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la'ala khuluqin, kana kan hali da dabi'u da halaye azim wanda suke masu girma, ɗabi'un shi da halaye shi masu kyau. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq, sai cewa an aiko ni saboda in cike guraben ayyuka da suke mara nagarta. Sannan Aisha radiyallahu anha take cewa manzon sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa ma min shay'in athqal fil mizan, babu wani abun da yake yauni a ɓangaren aiki a gobe kiyama a saman ma'aunin bawa sama da halaye Kyau, mai ɗabi'a mai kyau. Wannan shine hali na madalla, ba ka zama to mutum kausar mutum kowa jaje yake da kai. Aisha radiyallahu anha take cewa a lokacin da aka tambaye ta an khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai me halin manzo Allah? Fa qalat, sai Aisha take cewa Sa'id ibn Hisham tace: "Alasta taqra al-Qur'an? Ba kasance kana karanta Qur'ani ba?" Qala: "Bala." Yace: "Ina karanta Qur'ani." Qalat, sai Aisha take cewa: "Fa inna khuluqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana al-Qur'an." Tace ai halin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda kake jin Qur'anin nan da irin da yake umarni da ayyuka kaza da kaza da kaza da halaye kaza, to wannan shine halin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An tambaye ta a wata riwaya ta daban akan cewa halin manzon sai ce kana khuluqul Qur'an, ai halin manzon sallallahu alaihi wasallam al-Qur'ani kenan gaba ki ɗaya. Sa'id ibn Hisham yake cewa: "Ataitu Aisha radiyallahu anha Ummul mu'minin fa qultu laha: akhbirini bi khuluqin nabi sallallahu alaihi wasallam." Yake cewa: "Ya ke Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, ki ba mu labari akan halin manzon sallallahu alaihi wasallam." Fa take cewa: kana khuluqul Qur'an. Tace halin manzon Qur'ani kenan. Tace: "Amma taqra, shin baka karanta wa innaka la'ala khuluqin azim?" Yace: wa ma'ana hadha annahu alayhi salatu wassalam thara imtithal al-Qur'an sajiyatan lahu wa khuluqa. Aiki da abin da Qur'ani ya zo da shi shine sajiya, yani shine sabon shi, kuma shine dabi'a, shine halin shi. Wannan shine dabi'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzala makura ne ɓangaren da shi kunya. Manzala ya yi budurwa wanda take cikin khawdaj, take cikin wannan irin dan ɗakin nan, budurwa take kan ɗabi'a mai kyau, za a same ta da halin kunya. To manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan irin wannan budurwa kunya, kunya gare shi sallallahu alaihi wasallam. Da ka yi sha hankali akan kunya. Kar mutum ya zama to fandararre ko hutsararre ko kuma rashin mai tutiya, yana jijji da kaiwa cewa ni sai in ba mutum hutsara, ka je mutum yana wata wannan magana. Kayan kunya ne daga kai a matsayin ka na musulmi. Khuluquhu, halin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine al-haya. Manzala ce: al-haya la ya'ti illa bi khair. Hali na kunya baya zuwa da komi ga dan adam in ba alheri ba. Yace kai al-haya kulluhu khair. Ita kunya gaba ɗayan ta alheri ce. Ka zama mutum da ya san ya kamata, kana da kunya, ka san ya kamata, ka san abin da ya kamata a yi waje kaza, wuri kaza, irin abu kaza kamata a yi, haka ya kamata mutum ya zama. Ba zama kuma kawai kai ka zama komi abin da ka ga dama ko za ka aikata. Wani yana jin cewa duniyar nan kamar shi kaɗai ke rayuwa, ba ruwan shi da haƙƙin kowa, ba ruwan shi da cewa ke kiyaye hurumin wani ko hurumin wancan ko kaza ko kaza, ba ruwan shi da wannan kalma ta kunya, ba ruwan shi da ita. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa iya daga cikin abin da Allah subhanahu wataala, inna mimma adraka an-nas min kalam an-nubuwwati al-ula, ya ce al-haya, idza lam tastahi fasna' ma shi'ta. Iya daga cikin abin da aka samu daga cikin halayen magabata na ƙwarai da halin annabawa, ya ce kunya. Yace idan ya zama to mutum bai da kunya, to sai je abin da ya gada ba. Kenan kamar a ce tunda ka ishi, to je ka abin da kake so. Kamar da nake ce: i'malu ma shi'tum, ku je ku yi abin da kuka dama. Kaga wannan gatse ne ake ba mutum. Manzo yake cewa to idan baka da kunya, ka je kai abin da ka dama. Da ka iya daga cikin ɗabi'u da halaye masu kyawu, mutum ya ɗabi'u da ɗabi'a ta kunya, kuma la siyama bil akhassi mace. Saboda daga cikin ta'arifi da malamai suke badawa, idan aka ce miye za a iya ba da definition na mace, sai suka ce alhaya. Idan aka ce mace, ana nufin kunya. Wanda wannan ɗabi'a kuma ita ce Allah ya labarta mana game da ɗiyan wannan lattijon na ƙasar Madayana ko na garin Madayana, lokacin da ɗaya daga cikin su take kiran Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Allah ce: waja'at ihdahuma tamshi ala istihya. Sai ga maka ba ɗayan su ta zo tana tafiya ala istihya, akan siffa da hali na abin da ya shafi kunya. Kuma tun daga farkon kissa har zuwa ƙarshen ta, Allah yana bayanin kunyar da wannan ƴan mata suke da. Ba san mace ba da turmutsi da kutsawa cikin abin da ya shafi misali maza. A riƙa ai namiji ce mai kamar maza, ka faɗa da ka faɗa, hutu kuma kuna iyawa. A aikin mace daban, aikin namiji daban. Yawwa, ita mace abubuwa da suke na kyawu da tausayi da shagwaba da abin da ya shafi kyalkyali da wane ne can suka yi. Su kuma maza abin da ya shafi ƙarfi da zaginewa su ma can suka yi. Amma ba aikin mace ba ne ba sharar kwalta, mace tana share kwalta, ko mace tana fuskare, ko mace a matsayin wai duroba ce ita tana ɗaukar fasinja, kuna maka mace wannan aikin maza ne. Akwai ayyukan da suke nasu na maza ne, akwai aikin da yake na Da haka Ubangiji ya wasu da waɗannan matattakin da lokacin da suka fito aikata aikin da ana ga cewa aiki ne wanda yake aikin maza ne, share da gobe. Amma Allah bai bar magana haka nan ba, sai da Allah ya kayyade cewa wa kai wa abuhu shaykhun kabir, mahaifinsu dattijo ne mai girma. Ashe wannan lattijantakan mahaifinsu shi ya tilasta musu zuwa da cikin gida, amma mahaifinsu ba ne. Kuma can ƙarshe Allah ya ba ta ya rage da cewa ke ga ɗayan su ta tana kiran Annabi Musa alaihi salatu wasalam a cikin yanayi wanda yake da kunya. Kenan kunya addini ce, mutum zama ya ɗabi'atu da siffa na abin da ya shafi kunya, wannan abu ne wanda yake iya da kyau ƙwarai da gaske. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makura ne wajen alkaram, karamci, bayarwa, kyauta. Kai manzo Allah ya yi iska, ya yi iska kyauta, sallallahu alaihi wasallam. Bayarwa kawai yake, babu wani abu da zai shigo hannun shi ba sai ya bayar da shi. Ba ƙarƙar ba ne ba an yi riƙe ya riƙe kenan, a bayarwa yake. Sannan kuma shuja'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwarzo ne, gwarzo ne ƙarshe ne a cikin maza. Lokacin da ake gina Khandaq, da aka zo dutsen nan aka buga, aka kada, aka raya, sahabbai suka rasa yadda za su yi shi. Sai aka yi ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai ga wani dutse na a cikin ramin da ake wa, an kasa yadda za a yi shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo, da ya amsa, da ya kabbara, ya yi bugu ɗaya, dutse sai watsa, wata wuta ta kista. Ya ce Allah ya nuna mun za mu buɗe wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci mutane sun ji hayaniya a bayan garin Madina, da wani kamar dai alamun wata farmaki zai zo. Lokacin da mutane suka ankara su je su ga me yake faruwa, manzon sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Lokacin da ya ji hayaniya, karab ya kure saman doki, ko shi huda bai da ya yi furta furta furta, ya tafi ya duba me ake ciki, ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza, ya komo. Yana komowa yana shigo garin Madina, sun kuma suna fama su wuta, suna ci ai sun ji wani hayaniya. Manzon ya ce a ba ku kuma ku zauna, eh, kowa kuma gidan shi, sallallahu alaihi wasallam. Gwarzo ne. Lokacin da aka yi Hunain, da irin yadda hilin ya yamutse, wasu daga cikin sahabbai suke jin cewa in dai magana yawa ce, to ba za a ci nasara akan ba, saboda sun fi mutum 10,000 da suka tunkari Hunain. Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su, ya nuna musu cewa fa magana ba magana ƙarfi bace ba. Allah ya sa aka musu zobanya ko aka musu sandi, aka rihe su, suka ji ruwan kibiya ba tare da zato ba tare da tsammani ba. Wanda yasa da yawa daga cikin suka rikice, suka gudu. Lokacin da suke gudu, shugaban zalla lokacin ke ƙara jan wannan ɗin shi lizamin tabbashi, yana ƙara kutsawa, yana cewa ni annabin Allah ne, ba ƙarya ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Da haka mazalla gwarzo ne. Kaga iya daga cikin ɗabi'u da hali da ya kamata namijin ya siffanta da shi, ya zama to shuja, ya zama to gara, ya zama to gwarzo. Sannan mazalla daga cikin ɗabi'un shi da halayen shi, Allah ya yabe shi cewa innaka la'ala khuluqin azim. Mazalla iya da ya hali na as-saf, ya iya daga kai, kawar da kai, nuna kamar ba a yi ba. Wal hilm, da tattaku, wa kullu khuluqin jamil, kai duk wani hali da ka sani mai kyau, to manzon sallallahu alaihi wasallam ya tafi da wannan hali. Ya zo a cikin sahihain hadisin Anas, Allah ya kare da gare shi, ke cewa khadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, ya ce shekara 10 ne ina hidima a gidan manzon sallallahu alaihi wasallam, in doka, in ajiye, in tahi, in dawo, in yi kaza, in shiga, in huta, in yi wani. Yace fa ma qala li uffin qat, manzon bai taba ce mu uffa ko su ɗaya a shekara 10. Wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'alta, ban taba aikata wani aiki ba ya ce me yasa ka aikata kaza. Wala li shay'in lam af'alhu ala fa'altahu, ko kuma wani abin da ban yi ba ya ce me yasa ba kai kaza ba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, ana sai ke cewa manzon sallallahu alaihi wasallam ya kasance ahsanan nas, shine mafi kyawun mutane khuluqan a ɓangaren hali da komi. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa manzon ƙarshe ne. Shekara 10. Yau mutum yaron da yake maka wanke wanke a gidanka, su nawa kake da shi? Ko maka ka sa ma ɗiyanka da Allah su riƙa mishi wani kallon cewa ga wani mara amfani wani makamancin wannan. Manzala bai taɓa yin wannan. Shekara 10 ana hidima, saboda tsabagen yadda tarbiyya take tafiya a cikin gidan. Yaro ya shekara 10 yana hidima a gidan manzala, ba a taɓa ce mishi ba uffan, ko ba a ce me yasa kai ko me yasa ba kai ba. Shi ba da kai ya ɗabi'antu da ɗabi'ar gidan da halin gidan da ɗabi'u da halin suke cikin gidan. Ana sai ke cewa wala masastu kharzan wala hariran wala shay'an kana alyalu min kafi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yace ban taba taba wani alhariri ba wanda yake da tafshi da daɗin tabawa sama da tafin hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wala shamamtu miskan, ban taba shakan wani almiski ba, wala idran ko wani turare kana atyab min arabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake jibin manzon Allah kamshi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani turare ko wani almiski da wani waye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jibin shi da zai ya fi turare ko kamshi, ya fi duk wani almiski kamshi sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari daga Albara, Allah kare da gare shi, yake cewa ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ahsanan nas wajhan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyawun fuska, fuskar shi ƙarshe ce, ya fi kowa kyau sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa ahsanan nasi khalqan, kuma ya fi kowa kyan halitta, laysa bil tawil wala bil qasir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dogo ba ne ba zankankan, sannan kuma ba gajere ba ne tikis, tsaka tsakiyar sallallahu alaihi wasallam. Yanayin da Allah ya yi shi, dole zuciya mai kyau in ta kalli manzon Allah dole ta ji cewa ya burge ta. Ga kyawun halitta, sannan kuma ga kyawun ɗabi'a. Ba zai musuna maka ba, ba zai harare ka ba, ba zai kyare ka ba, ba zai faɗa maka wata magana da za ka ji baka ji daɗi ba. Duka babu wannan tare da manzon sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ahmad yake cewa hadisin Aisha, Allah ya da gare ta, Aisha take cewa ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadihi khadiman qat, manzon bai taɓa bugun wani mai mishi hidima ba da hannun shi ko so ɗaya. Wala daraba imra'atan, manzon bai taɓa bugun wata mace ba. Wala daraba bi yadihi shay'an qat illa an yujahida fi sabilillah. Bai taɓa bugun wani abu da hannun shi ba. In kaga ya bigi wani, to jihadi aka sai an je jihadi dan kuma abin da ake so kenan, abin da za a yi kenan, dama abin da yake kenan. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Manzon sallallahu alaihi yana kan dabi'u da halaye masu kyau. To duk dabi'a mai kyau musifanta da ita. Allah ya mana umarnin cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Sannan ba ka kuma duk wani hali wanda yake mara kyau zai nisance shi: ƙarya ne, annabimanci, gulma, yaudara, ha'inci, wane da sauransu. Duk wani ɗabi'a mara kyau zai nisance ta. Hali mai kyau kuma kai ƙoƙari ka siffanta da wannan, saboda wannan iya daga cikin abin da yake sa ma'aunin bawa ya samu yauni a gobe kiyama. Bayan Allah ya ambata mana waɗannan darajoji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan da wanke shi da Allah ya da lallashin shi da yayi cewa dan sun ce mahaukaci ne kai, ba haka nan ba ne ba. Ma anta bi ni'mati rabbika, ni'ima ce Allah ya maka. Yu ai ni'ima ita ce suka kuma suke kewaye kewaye cewa wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce wai me yasa ba san da Qur'ani ba akan ko a gari kaza ko a gari kaza, manyan manyan garuruka, ga mutane ɗan manyan gida, me yasa ba a yi musu ba? Za a yi kuma raya. Allah ce ahum yaqsimuna rahmat rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce wasu suke kasafta ni'ima ta Ubangiji da rahama ta Allah. Allah ke kasafta abin shi, ya zaɓi manzon Allah ya bashi, sai dai ku mutu mutu bi ghaizikum. Allah ya ce fasatubsiru wa yubsirun.
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce fasatubsiru, ay fasata'lamu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa sayalamu mukhalifuka wa mukaththibuka man al-maftun ad-dall minka wa minhum. Tabbas fasatubsiru, zaka gani, wa yubsiruna, su ma za su gani, bi ayyikumul maftun, waye batacce a cikin kai da su. Ko kuma fasata'lamu, zaka sani, fasatubsiru kenan, fasatubsiru ma'ana fasata'lamu, zaka sani, wa yubsiruna, su ma za su sani, bi ayyikumul maftun, waye wanda yake batacce a cikin ku, wanda yake mahaukaci. Maftun, wa aka jarrabe shi ko aka fitile shi da abin da yake na hauka, da suka ce kai mahaukaci ne, za su sani ko za su gani, kai ma za ka gani, za a tantance waye mahaukaci, waye wanda yake ba mahaukaci ba. Fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun, bi ayyikumul maftun, wane ne wanda yake mahaukaci tsakanin kai da su?
Wannan Allah subhanahu wataala ya ambata mana haka, kuma tabbas sun magani su tun suna rayu. Allah ya kaskantar da su, ya nuna cewa su ba komi ba ne ba. A daidai lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ya samu matsayoyi, matsayi matsayi, daraja daraja, wanda tun suna rayu da su ga haka kai su mutu. Sai Allah ya ce inna rabbaka, ka sani cewa lalle Ubangijinka, huwa a'lam, Allah shine mafi sani, biman dalla, game da mutumin da ya bace, an sabilihi, daga tafarkin Allah. Kenan Allah ne san waye bacacce, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine mafi sani game da wanda yake shirye. Su ba wanda suka sani. Ay huwa ya'lamu ta'ala ayyul fariqayn minkum wa minhum man huwa al-muhtada, waye wanda yake shirye, sannan kuma waye wanda yake kan hanya wanda take ta daidai. Wannan Allah ya sani. Amma dan su kasancewa su suke da mulki, su suke da gari, su suke da kaza, ana da cewa su suke da kudade a hannu, su suke da kaza, suke da kaza, wannan ba shi yake nuna kan cewa su suke kan daidai ba. Shi Allah ya ce za su sani, za ka sani, za ku gani cewa waye wanda yake batacce daga tafarkin Allah, sannan kuma waye wanda yake shirye ne. Tabbas manzon sallallahu alaihi wasallam shine shirye, tabbas waɗancan kafiran su ne batattu game da tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
فلا تطع المكذبين، ودوا لو تدهن فيدهنون، ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم، عتل بعد ذلك زنيم، أن كان ذا مال وبنين، إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين، سنسمه على الخرطوم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce fala tuti'il mukaththibin. Dan haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dukkan wani mai imani, kar kai da'a ga masu ƙaryata shari'ar Allah, shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaqulu ta'ala kama an'amna alayka wa a'tainaka ash-shar'a al-mustaqima, yadda muka yi ni'ima a gare ka, muka baka shari'a daidaitacciya, sannan wal khuluq al-azim, muka baka hali wanda yake mai kyau. To da ka fala tud'il mukaththibina, kar kai da ga duk wanda yake gare ka, kar ka daga kafa, kar ka nuna mishi halin sassabci. Abdullahi ibn Abbas yake cewa la turakhis lahu, kar ka nuna musu halin daga kafa. Fala tud'il mukaththibin, saboda miye burin su? Waddu, su kawure sun so, law tudhinu, ina ma ka sassabta, fayudhinu, su ma ya sassabta. A ce to shi kenan yanzu, tunda da wannan abun an ja mun ja ka ja, shi kenan a zo a yi alƙawari a bauta wa Allah ka shekara ɗaya, in so shekara ta gaba sai a bauta wa Allah ta kusa. Eh, sun so a yi haka. Alhali musamman bauta na Ubangiji subhanahu wataala, su da suke shirme suke ga cewa haka zai yi. Mutumin da yake bauta wa Allah, za a zo a yi wani akwar za da shi ko kuma wani yarjejeniya ko a rattaba hannu da shi cewa za a sassabta wasu abubuwa na addinin Allah, za ka yarda? Ba za ka yarda ba. In ku ka yarda ba addinin kake ba. Nafsu shay iri ɗaya ne da mutanen da za su zo a yau a riƙa cewa a tahi tare da Kirista, a tahi tare da Yahudawa, a tahi tare da Musulmai, a zo a haɗu ga baki ɗaya a yi tahiya guda. Ba yadda za a yi tahiya guda, kuna ɓata wa kanku lokaci. Kuma halin ku hali na munafuci, hali na wani addini bai da shi ba. Ba a yi tahiya ɗaya. Wanda zai ce Allah uku ne, da kai da zaka ce Allah ɗaya ne, ya zai ku tahiya? Wa ilahukum ilahun wahid, Allah ce abun bautan ku abun bauta ne guda ɗaya. Shi kuma ya ce inna Allah thalithu thalatha, ya ce Allah uku ne, Maryam da Isa da Allah kuma. Wace irin ta za ku da shi? Ko kuma ce ai ba za ku kawo da shi ba, kan ku riƙa kausa murya. Ba magana kausa murya ba ne ba. Ubangijin da ya halittu kowa da komi kuma ake bauta ma, shi ya ambata cewa waɗannan mutanen kafirai ne. Waye sai cewa kafirai ba ne? Babu.
Wanda ya zai
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Ubangiji subhanahu wataala, kaga wannan maganar da ya ambata mana a nan cewa fala tud'il mukaththibina, fasara shi kenan. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ba na bautawa abin da kuke bautawa. Kawai kowa da halin shi. Babu zancen wani a zo a yi haɗin gambiza, a yi haɗin wane ne, saboda wai ana son zaman lafiya. Duk inda kuma kaga ana wannan maganganun da cewa a zo a haɗu a yi kaza, a yi kaza, to wallahi musulmai su suke da yawa. A inda su arna suke da yawa ba wannan magana. Sai dai kowane lokaci fitintunu kala kala, an kashe, an kai hare-hare, an sace dukiyar musulmai. Ka duba ka ga nan misali ko Najeriya, inda arna suke da rinjaye, me yake faruwa? Yadda suke wahaltar da musulmai da suke rayuwa tare da su. Amma daga kai ana magana a zo a zazzauna, a tattauna, a yi zaman lafiya, a yi wane ne, to ku kuke da yawa. Kai ko musulmi dama a tsarin tahiyar ka babu zancen ka zalunci wani, dan wani ya ce zai bauta wa kaza, ya je can, lakum dinukum waliya din, ya je yayi nashi, kai ma kai naka. Amma ƙasa ta ku ci, yanki naku ne, gari naku ne, ku kuke da yawa. Da haka dole abin da yake addini shi ne abin da za a yi. Shi da maganar da malam kwanan bayi a nan na cewa ƙasar nan da ake Nijar misali, da irin halin da ake tafiya a kai, wajibi ne a tsaya tsayin daka cewa kar da wani ƙazami ya tashi ba mutane wata magana cewa ai a ƙasa ce wanda take da mabambanta addini. A mu da mabambanta addini, mu addini mu ɗaya ne, mu musulmai ne kawai. Mafi rinjaye in ka ɗauki misali a kashi 99 da Allah da ɗigo 99 da musulmai. Wannan ɗan ɗigon na banza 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 kaza, mafi yawancin su aka ɗauka so baƙi ne. Irin gwara da suke zuwa daga wasu wurare, su ne suke bautan abin da shafi addinin Kiristanci, amma ba 'yan ƙasa ba. 'Yan ƙasar da aka kuma da suke wannan abu ba su taka kara ba, bar da su karya shi. To amma ka zo magana sai a ce a dole a duba, me za a duba? Kawai ƙasa ce ta musulmi. Ƙasa ce ta musulmi, tsarin musulunci da tsarin tafiyar addini da tsarin zamantakewar musulunci da sanin ya kamata musulunci shi ne abin da za a duba, ba magana cewa a za a tsaya a yi kara ko kuma a duba a ga ai ya kamata. Duk yana daga cikin tarkace da hayaniya na demokradiyya. Sai a ɗauko wanda ba su da wani ko kashi 1 cikin 100 su kai ba, sai a riƙa farrada abubuwa, a sa abubuwa wanda zai tahiyar da wannan kashi 99 nan akan abin da ba ko ɗan kusa musu kai ba. Yau a tsarin demokradiyya ma ai wannan hauka ne. Ga majority da wanda su suke da yawa, su suke da rinjaye, balle ya wuce rinjaye ma, kusan kawai 100% musulmai ne. Wannan kuma yana daga cikin ni'imar da Allah ya yi wannan ƙasa. Ƙasa ce musulma. Babu wani harkacen maguzanci, wani abu da bai taka ya karya ba. Haka da abin da shi wani addini wanda yake bare na gehe, shi ma bai taka ya karya ba. Al'umma ce musulma kawai. Tana buƙatar karantarwa, tana buƙatar kaza, tana buƙatar kaza, amma al'umma ce musulma. To a nan Allah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fala tud'il mukaththibina, kar kai da'a ga duk wanda yake mai karyatawa game da dokokin Allah subhanahu wataala. Waddu sun so law tudhinu, ka sassabta, fayudhinu, su sassabta. Haka suka so, amma Ubangiji subhanahu wataala ya yi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam magana cewa kare musu da'a. Nan ya kamata insha Allah ta'ala mu dakata, sai mu tashi aya ta kuma gobe. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله.